Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, babi na 24, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Fita take shirin yi, taku biyu kuwa yayi ya danƙo ta ya wulla ta a gadon. Ƙara ta saka tana shirin tashi ya bi ta ya danne ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Sai da ya gama luguguyta ta sannan ya ƙyale ta yana sauke ajiyar zuciya. Ganin yadda ta rintsa ido ne ya saka shi murmushi ya ce, "Magulmaciyata, kin gama cinyen baki kuma wai kunya kike ji. Ke ko 'yar kewata ba ki yi ba ko shi kenan daman dawowar da na yi Malam Sajo ne yake nema min auren wata jikar abokinsa. Kin ga ke ki yi zamanki a nan mu sai mu tafi can da ita. Idan na samu lokaci sai na riƙa zuwa." Murmushi ta yi ta miƙe ta ce, "Na iya jure zama da Sakina ma balle wata can daban. Allah ya kawo ta lafiya, ai abokiyar zama ce ita ɗin. Sannan idan bikin ya tashi zan ɗau nauyin haɗa lefe da kuma kayan na gani ina so. Allah ya nuna mana lokacin, amma dai ba za a saka da yawa ba ko?" Haushi ne da mamaki suka ishe sa ya ce, "Lalle Maryam, ashe rashin son da kike min ya kai haka? Idan na fahimta ba kya kishi na ko? To wallahi ba ki isa ba, ke kaɗai ce za mu zauna tare. Babu wani aure da zan ƙara, duk abinki muna tare iya ni da ke. 'Yar rainin wayo kawai. Wallahi za ki maimaita abin da kika ce ne. Za mu koma ainihin gidanmu jibin nan za ki sani." Yana fita ta saka dariya ta ce, "Haka kawai ka ɗora wa kaina hawan jini a banza? Ai maganin ku kenan. Idan kun ga ana damuwa da ku irin na haukan nan ai ku ma nuna wa mutum hauka kuke. Yanzu idan ma da gaske auren za ka ƙara ba ga shi ba na sama wa kaina mafita ba cikin sauƙi." Shigowar Ummi ne ya sa ta ɗan tsagaita da dariyar da take, ita ma dariyar take riƙewa. Sai da ta zauna sannan ta ce, "Wai me ya haɗa ki da mutumin naki? Muna tare da Hayati ya je sai mazurai yake yi. Ƙarshe fa kin ga koro ni ya sai masifa yake shi kaɗai." Nan Maryam ta labarta mata yadda suka yi. Dariya suka sa suka tafa ta ce, "Amma ba ki da kirki wallahi. Allah sarki ɗan uwana shi yana tunanin ba a damu da shi ba. Nan kuwa an fi kowa damuwa da lamarinsa." Hirarsu suka ɗan taɓa kafin Ummi ta ɗan zame ta kwanta. Maryam ɗin tana mammatsa mata ƙafafuwanta. Bayan kwana biyu, su Maryam suka koma gidansu wanda Abba ya gina musu, tsarin da komai iri ɗaya da na su Kausar. Don su ma a cikin kwanakin suka bar gidan Mama, duk da Maman ba ta so ba amma haka ta kau da kai. Ta bi su da fatan alkhairi. Ba su samu kansu ba sai dare. Abinci ma daga gidan Mama aka kawo, suna ci tana masa mitar ya ɗauko mata yaranta. Gidan babu daɗi da ba sa nan. Bai kula ta ba sai ma kallon zan kama ki da yake bin ta da shi. Dariya kawai take masa idan suka haɗa ido tana ganawa ta riga sa tashi ta yi ɗaki. Wanka ta yi ta ɗauro alwala tana idar da sallah shi ma yana shigowa da alama wankan ya. Suna haɗa ido ya maka mata harara ya ce, "Kin ɗau bashi yarinya. Tunda kika yi naki wankan daban yasin sai kin biya." Ƙin kula sa ta yi ta miƙe tana ninke hijab ɗin da ta cire. Surarta ya suka faɗa kan gado yana matsar ta bakinsu ya haɗe yana ba ta wata sahihiyar sumba. Juya ta yake da zafi-zafinsa na shanunta yake matsawa a cikin wani irin daɗi da ya daɗe bai tsinci kansa a ciki ba. "Wallahi Yaya Malik jikina duk ya gaji kamar ana yanka mun. Dauriya kawai nake, please ka sarara min haka don Allah." Lakuce mata hanci yayi ya ce, "Ke fa yanzu ba yarinya ba ce. Ya ci a ce wajen ya gama washewa. Amma a hakan ma ai kin yi ƙoƙari sosai. Allah ya albarkaci rayuwarki ya bar min ke har a gidan aljanna." Cikin farin ciki ta amsa da amin sannan suka gama wankan da ya ɗauke su kusan awa suka fito. Lafiyar gado suka bi don ita Maryam jin ta take yi a matuƙar gajiye. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cike da fahimtar juna da kuma wata tsaftatacciyar soyayya. Satinsu 3 da komawa sabon gidansu Ummi ta haihu ɗanta namiji. Murna a wurin waɗannan ahalin ba a magana. Mutan Mayar sun so ta koma can a yi komai a can, amma Saddiƙu ya ce babu inda za ta, a nan gidan Mama za a yi komai. Hakan suka haƙura suka taho ayari guda. Ana gobe suna suka sauka. Na 'yan matan suka haɗu gaba ɗaya ana raha, Jidda kuwa da Salma sai suka zama mujiyoyi, don su da kansu sun kasa sakin jiki da kowa, duk da babu wanda ya san abin da suka yi. Domin Saddiƙu ya ce kar a faɗa wa kowa, a bar su kawai da halinsu. Suna haɗe kusan su 10 a babban kicin, Laura ce ta shigo tana kallon abubuwan da ake. Zama ta yi kusa da Maryam cikin kwantar da murya. "Ƙanwata ta kaina matar ƙanina, taimaka ki min wainar fulawa ta manja mana. Yau da ita na tashi ina son ci." Kallon ta Maryam ɗin ta yi na ɗan lokaci kafin kuma ta saki dariya ta ce, "Yi ne zan fara ba da albishir. Congrats sis, na taya ki murna." Hararar ta Laura ta yi tana nuna mata 'yan wajen da ido. Shigowar Kausar ta yi saurin kamo hannunta ta ce, "Antinmu albishirinki, mun kusan samun 'ya'ya." "Allah antinmu, ya Laura ciki ne da ita."
Dariya Kausar ta yi ta ce, ban gwasale ki ba, amma wannan albishir ɗin na riga ki faɗarsa. Ni ai tuni na gano ta, ita kuma sai wani ƙumbiya-ƙumbiya take. Abin kusan wata 2, ki ga fa har ta fara yawo da hijabi wai kar Mama ta gani, kunya take ji. Na ce to ai a haka ne ma za a rabko ki. Murna sosai Maryam take yi domin tana matuƙar tausaya wa Laura ɗin rashin haihuwa. Ashe nata rabon yana tafe? Murmushi ta yi tana kuma gode wa Allah da ya ba su wannan ni'imar. Ga dai Mama ɗanta ɗaya tal, amma Allah ya ba ta tarin jikoki daga kowanne ɓangare. Daɗin zama da mutane da zuciya ɗaya kenan. Yanzu dai ga yaran Maryam, ga na Kausar, ga na Ummi, sannan yanzu ga Laura ɗauke da ɗan tayi. Kuma yanda ta riƙe kowa a cikinsu babu wanda ba za ta yi iko da shi da kuma yaransu ba. Haka Maryam ta haɗa mata wainar fulawar, duk da ita ma dauriya kawai take yi don warin manjan da take soyawa ya fara hawa mata kai. Haka dai ta yi sauri ta gama ta kai mata. Ɗakin Mama ta shige ta yi wanka sannan ta bi lafiyar gado. Don aikin da ta yi jin ta take kamar an mata duka. Washegari suna yaro ya ci sunan Muhammad Khalid, wato dai Baba Gana ya samu takwara. Haka aka yi taron suna aka watse sai dare sannan 'yan gidan suka samu kansu. Washegari ma 'yan uwa ana can ana suyar nama. Mama ta sa aka kira mata Jidda da Salma, har uwarɗakanta ta ja su ta zaunar da su. Nasiha ta yi musu sosai mai ratsa jiki da jijiyoyi, sannan ta kuma ɗora musu da cewar, yanzu ku meye ribar ku a nan da kuka samu? Um? Nasiha sosai mai ratsa jiki da ɗaga hankali Mama ta yi musu, sannan da za ta sallame su haka ta haɗa su da wasu kayan mata ta ce su je su gwada shi, idan sun ji daɗinsu su mata magana, idan ya ƙare za ta kuma sawa a kawo musu wani. Rasa bakin da za su gode mata suka yi, sai kuka suka saka suna ganin kima da darajarta tana kuma hauhawa a zukatansu. Bayan kwana 2 da yin suna matan Mai suka koma kowa da shatarar ta arziki. Cikin Laura kuwa irin mai laulayin nan ne domin komai ta ci sai ya dawo. Ta rame ta lalace gaba ɗaya sai mutan gidan suka ɗauki kulawar duniya aka ba ta. Baran ma Ahmad ya ji labari domin yanzu kam ya tabbata yana son Laura. Kuma sosai yake ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninsu, duk da kowa ya san son da yake wa Kausar, babu macen da za ta samu ko da rabinsa. Amma kowa ya yi na'am da soyayyar da yake nuna wa Lauran da abin cikinta. Wata 3 da haihuwar Ummi Maryam ta sa Malik a gaba da fitina akan lallai ya yi ritaya daga buga ƙwallo, tunda shekarunsa sun fara ja. Zama suka yi da Abba da Mama da Yaya Ahmad a kan batun. Kowa kuma ya yi na'am da zancen dole ba don yana so ba ya bar sana'ar da yake ƙulafuce. Hakan ƙungiyoyi da yawa da ya yi wa wasa suka sallame shi da maƙudan kuɗaɗen da kowa a gidan sai da ya girgiza. Sai suke ganin ma kamar a fakaice siyansa suka yi, kamar ya zama bawansu ne. Kuɗin ya raba biyu ya damƙa wa Maryam rabi ya ce ya mallaka mata, rabin kuma ya danƙa su a hannun Ahmad ya ce ya gina gidan marayu da su. Bayan shekara 10 Uncle Malik ya dawo an ba shi naɗin sabon wakili a Rigar Saje, don yanzu mutanen da ke cikin rigar har ya so ya zarta na da. Malam Saje kuwa tuni ya koma Mayet ya shiga shehuri. Shekara 3 kenan da aka mai da shi sabon Shehun Borno. An saka ranar bikin Sultana da Simra. Ita Sultana ɗan autan Anty Lubabatu matar baban Maryam ne zai aure ta, mai suna Yassar. Yaron akwai natsuwa ga shi ya samu wadatacciyar tarbiyya daga iyayensa. Sai Samra ita kuma wani zuwa da suka yi Kano sun kai wa Amma ziyara, ta haɗu da nata gwanin. Sai da zance ya yi nisa ma sannan Maryam ta san ashe yaron ɗan gidan Saifullahi ne, malamin da ya koyar da su tun suna yara a Rigar Saje. Mahmud ɗin Hajiya Tako ma ya yi aure, yanzu yana aiki da ɗaya daga cikin kamfanonin Malik da ke Abuja. Shi ke kula da kamfaninsu na can. Abba da kansa ya nemo dangin Baɗije ya haɗa su da jikarsu. Sosai rayuwa take juya musu cikin farin ciki da natsuwa. Yanzu yaran Ahmad takwas, Sultana Akram Samha mai sunan Mama kenan wato Aisha, sai Muhammad Muhammad takwaran Malam Saji sai Aminullah. Na Laura kuma ta yi Aminatu sunan Hajiya Tako sai Abdulmalik sai Sa'adatu sunan surukarta kuma ƙanwar mamanta. Malik ne dai nasa uku daga 'yan biyu Ikram da Ikhlas sai mai sunan Daɗin Yusra Mu'azzam. Fitowarta kenan daga wanka ya shigo ɗakin hannunta ya kama. Bai mata magana ba sai da suka koma banɗakin ya ce baki isa ba ai. Koyaushe tare muke wanka yau kuma ki fito da sabuwar tsirfa dole a sake wankan nan don ɓata shi zan yi. Gashin da ke gaban ƙirjinsa ta sa hannu tana wasa da shi ta ce, ka gode wa Allah da ya baka ni, ka san da a Saudiyya za a haifo ni sai na ba wa mamata shawara ta haife ni a nan ƙasar saboda kai. Shi ya sa fa nake masifar jin maganarka. Yanzu ma ai ba wanka na yi ba ɗauraya na yi. Dariya ya sa yana sakar musu ruwa a kansu yana kuma janyo ta jikinsa. A hankali ya raɗa mata alhamdulillah.
Na gode wa Allah da ya baki ni, da tuni kin yi sakaci da ɗan malikin mama. Dariya suka saka dukansu yana haɗa bakinsu waje ɗaya. Can ya saki ya ce, wai don Allah daman ko an fara ɗan manyanta wannan gidan daɗin baya tsufa shi, ni fa kullum ji nake kamar sabon waje kike ɓaren a leda, Allah matar nan ke 'yar albarka ce. Kansa ta shafa da ya haɗu da santsin sabulu ta ce, kai ɗan aljanna ne. Bakinta ya ɗan sumbata ya ce, 'yan aljanna dai. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon farawa da gamawa cikin ƙoshin lafiya. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode, sai mun haɗa wani sabon littafin insha Allahu. Kada dai ku manta kuna tare da Tutar Arewa ne TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, subscribe Tutar Arewa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Da fatan labarin ya ƙayatar da ku. Alhamdulillah, gaskiya labarin ya ɗan ba da citta ba laifi. Allah ya raba mu da muguwar zuciya. To masha Allah. Insha Allah sai shirinmu na gaba kuma mu ga wani littafi ne zai zo muku a tashar. Insha Allah. Muna godiya sosai da sauraronmu da kuke yi.